Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci nasara akan kafiran Makka a yaƙin Badar, da rundunar mutanen da suke 310, ya ci nasara akan mutanen da yawansu ya kai 900 zuwa 1000. A daidai wannan lokaci sai Yahudawa da ke Makka, a da ke Madina, suka riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kada ya ruɗe ka dan ka yaƙi waɗansu wawaye kidahumai waɗanda ba su da ƙwarewa ta fuskar yaƙi, inda mu ne ka ci karo da mu to da an yi karan batta, da ka san lalle ka haɗu da mazaje. Wato Yahudawan Madina kenan daga cikin gidan Banu Quraiza ko Banu Qainuqa ko Banu Nadir suke faɗa manzon Allah irin wannan batun. Wai da da su aka yi faɗa to da an san an yi faɗa da zaratan sojoji waɗanda suka ƙware ta fuskar yaƙi, amma dan kawai ya ci nasara akan waɗansu ke dahumai mutanen Makka sai ya ɗauka kawai wannan na nuna zai ci nasara akan sauran. Sai Allah ce qul, ka ce lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, ce da su satughlabuna, da sannu ku ɗin za a ci nasara akan ku, wa tuhsharuna ila jahannam, kuma za a tara ku a kora ku zuwa wutar jahannama ranar tashin kiyama, wa bi'sal mihad, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Lafazin almihad yana nufin shimfiɗa, wurin kwana, tir da wurin kwana ko tir da mashimfiɗi in ya zanto mashimfiɗi ne na wuta. Wato kaga a nan gurin akwai mu'ujiza ta Alqur'ani, bayar da labarin abu kafin faruwarsa kuma ya faru kamar yadda Qur'anin ya faɗa. A daidai lokacin da aka ce satughlabuna, ai ba a riga an ci nasara din akan su ba, amma ƙarshe aka zo aka ci nasara akan su, aka kori Banu Nadir daga Madina gaba ɗaya. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju. Ko musulmi ba ku tsammanin za ku iya fitar da su. Wa zannu, su Yahudawan sun yi tsammanin annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, sun yi tsammanin cewa ganuwa da suke da ita da suka kewaye garinsu ko unguwarsu ta isa ta tsare su daga azabar Ubangiji. Amma fa atahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Ubangiji sai ya zo musu ta inda ba sa tsammani, suka rinka rusa gidajensu su da kansu kuma da hannayen mummunai. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, a wata qira'a yukharribuna buyutahum. Kaga at-takhrib rusa gidaje gaba ɗaya. Sai Allah ce fa'tabiru ya ulul absar, ku sanya lura ya ku masu basira. An fahimta ko? In ba haka ba, Yahudawan Banu Nadir ba su taɓa tsammanin manzo Allah zai ci nasara akan su ba. Haka Banu Qainuqa aka ci nasara akan su, haka Banu Qurayza aka ci nasara akan su. Wa anzala allazina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tatawuha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Duk gaba da aka rusa su da wannan kalmar ta satughlabuna, da sannu za a ci galaba akan ku. Ai da ya kamata da hakan ta faru su yi kalmar shahada, inda Allah ya so ya tarfawa garin su nono, da hakan ta faru sai ce lallai Qur'ani gaskiya ne, abin da ya faɗa gashi abin ya faru, da kawai sai su furta kalmar shahada. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta'ala bai yi nufin su da shirya ba, da haka sai kasance sun doge akan kafirci. Satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad.